Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi ce, 19 ga wata na tara na musulunci, Ramadan, hijira 1446, ya yi daidai da 19 ga wata na uku, Mars, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo za mu yin ta ne akan wasu ɗaiɗaikun 'yan gwagwarmaya da suke sanya munafunci a cikin gwagwarmayarsu, har suna iƙirarin ba su ga ayyukan da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP take yi na kuɗi ba. Idan suka ga wasu ayyuka a Mali ko Burkina, suna ɗauko waɗannan ayyuka suna nuna ma mutane, suna nuna cewa Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ba su ga aikin da take yi da kuɗi ba. Alhali kowa ya tabbatar da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, in dai za ka yi adalci ka biyo mu sau da ƙafa, ko da wane lokaci tana cikin ayyukan kuɗi ne a ƙasarmu ta Nijar. Na farko, kowa ya ga makamai da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta yi commande. Kwanan baya ma an yi commandin su, mun gwada muku, ku shiga nan cikin bidiyo na yanar gizo na TikTok za ku gani inda aka sauke makamai daga jirage. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya hito ga kafar talabijin ta ƙasa ya nuna muku cewa dalilin da ya sa yanzu ba za mu ci gaba da nuna mun sawo makamai ko wasu kaya daga wuri kaza, saboda ana nan na ana muna maƙarƙashiya. Yace akwai wasu kayayyaki ma da muka sawo da kuɗaɗenmu, har yanzu ba a bar su suka shigo hannunmu ba, an yi bloquer wata hanya kuma an hana a saida mana kaya. Yace to tunda mun ga haka, muku yanzu muka ɗauki yaƙi da ma yaudara na muku, muka ɗauki hanyoyin da za mu iya sayan abubuwa ba sai mun bayyana ma duniya ba ta san cewa ga abin da an ka saye, har a zo a daƙile watan hayya da za mu sayo wa waɗannan abubuwa. In kuka biyo mu sau da ƙafa, ‘yan uwa musulmi, kuka yi ma kanku adalci. Mali ba yau suka yi juyin mulki ba, Burkina ba yau suka yi juyin mulki ba. A cikin juye-juyen mulkunan da duk an kai waɗanga ƙasashe guda uku na AES, babu wanda ya tsone ma turawan mulkin mallaka idanuwa kamar na jamhuriyar Nijar. Saboda a nan ne suke cin karensu babu babbaka, su kwashi uranium, su kwashi man fetur, su kwashi zinariya, su yi yadda suke so. 'Yan siyasa su kwashi mai su tura Najeriya, a dawo da shi cikin Nijar a zaka a saida muku. Babu irin tu'annitin da ba su yi a cikin dukiyar ƙasar Nijar. Sai Allah ya kawo mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ce ba za su yarda da waɗannan abubuwa ba. To yau a tsaya ma a ce ma Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙaddara babu wani abu da ta taɓa yi tun hawan mulkinta. Ka ƙaddara ma haka misali. A tsaya akan abubuwa guda biyu wanda ya shahi siminti da essence. Mai da siminti. Wa'yanga kawai su biyu ku taho mu yi bajin koli. Wanda essence lokacin da aka yi sanarwa aka ce an ɗebe dala 10 da tamma ɗai ga dukkan ɗan Nijar in zai sha shi station. Maƙiya Allah karnan farauta 'yan siyasa cewa sun kai kwana 40 na ba za a ƙetare kwana 40 ba. Yau gashi za a shekara guda ana saida muku esansin nan dala 100 ba tamma ɗaya. Inda CNSP za ta saishe shi dala 110 kamar yadda ta iske 'yan siyasa suna saishe shi sun ƙi rage muku. Kowace mota citerne wadda take ɗaukowan mai tana ɗauke da litir 45,000. Litir 45,000. Litir 1000 abin da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP gwamnati ta yi hasara ta bar shi ga talakawa, kowane litir 1000 gwamnati ta yi hasarar jika 50. Kowace mota ta citerne daga ɗaukowar litir 45,000, gwamnati ta yi hasarar miliyan 4 da jika 500. Miliyan 4 da jika 500. Ka ƙaddara citerne nawa za a sha cikin garin Tawa. Ka ƙaddara citerne nawa za a sha Konni. Ka ƙaddara citerne nawa za a sha Malbaza. Ka ƙaddara citerne nawa za a sha Madawa. Ka ƙaddara citerne nawa za a sha Cintabaraden. Ka ƙaddara citerne nawa za a sha Abalaka Mai Kumandan. Ka ƙaddara citerne nawa za a sha Tabala Mai Ruwa. Wai ina muku magana wai région, garurukan da ake kewaye da Tawa kawai. A tsaya a ce su kaɗai na kawai gwamnati ta rage ma kuɗin, miliyan nawa za a hasara a ini. Ga Yamai can tana da nata kewaye da ita. Ga Doso nan tana da nata kewaye da ita. Ga Maraɗi nan tana da nata kewaye da ita. Ga Difa nan tana da nata kewaye da ita. Ga Zinder nan tana da nata kewaye da ita. Ga Agadas nan tana da nata kewaye da ita. Duk ini nawa gwamnati take hasara wanda ya dace ya shigo a aljihunta, amma ta yarda ta yahe ma 'yan ƙasa don faranta musu rayuka. Amma yau dan mutum yana munafuki sai ya to ya ce bai ga aikin da CNSP ta kai ba. Saboda girman Allah, wannan ba munafunci na ba? Kuma wannan kullun na duk ini na Allah na wa'anga kuɗi sai gwamnati ta yi hasararsu. Amma ta bar su ga talakawa saboda mi? Saboda ta daɗaɗa musu rayuwa. Mu koma akan siminti. ‘Yan uwa musulmi, abin da ba ku sani ba, kafin Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta karɓi mulkin ƙasar Nijar, abin da ake saidowar siminti daga usine 42 ana saido ma mutane shi jika 65 ton guda. 32 ana saido shi 62, jika 3 na suka tserayya daga usine. Yanzu sai Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta zaka ta ce za ta rangwamta muku cikin 32n ga da aka saida muku jika 62, ta maido shi jika 45. Ta maido shi nawa? Duk ton jika 45. Duk ton Majalisar Ceton Ƙasa CNSP kuɗin da suka cancanci su shiga a cikin aljihunta duk ton jika 17. Amma ta ce ta yahe ma talakawa shi don daɗaɗa musu rayuka. Idan aka sawo ton 1000 daga usine, abin da gwamnati take hasara na kuɗaɗe waɗanda sun cancanta su shiga a cikin aljihunta ta yahe ma talakawa, za ta yi hasarar miliyan 17. Duk ton 1000 sai gwamnati ta yi hasarar miliyan 17. Nan Tawa muna da namu, Zinder akwai, Maraɗi akwai, Doso akwai, Difa akwai, Tilaberi akwai, Agadas akwai, kowane yana ɗaukar siminti ton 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 kin ne. Saboda girman Allah, in kana da adalci a cikin rayuwarka, kana da huskar da zaka dibin Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ka ce baka ga aikin da aka yi ba. Yau ta ce ta tsaida wa'anga rahusa da ta kai ma talakawa, tunda hakan gana bari kuɗin nan da aka abin ga a maida wadda aka yi da iya so sai a zan tahiya ana so abubuwan da kuka so a zan ɗorowa bisa ga motoci kuna gani. Tana gyara ku? Wannan wa dindindin nawa. An tahi na duk ini gwamnati tana hasarar kuɗin da sai sun cancanta su shiga aljihunta, amma bata raida ba sun ka shiga ta yahe ma talakawa. Saboda girman Allah, mutum in ba munafuki na ba, yana hitowa ya ce yana goyon bayan CNSP, sa'an nan ya zaka kuma ya ce wai CNSP ba ga aikin da ta kai ba. Kuma ga ayyuka na ana yi, ga barrage Kandadji na ana na an ɗora, ga Salkadamma na an fiddo emploi ta aikin da za a yi, ga ayyuka na ana yi kala-kala cikin ƙasa. Ai wannan munafunci ne. Wallahi, wallahi ban so in tamsa ma irin wa'annan munafukai 'yan gwagwarmaya ba. Dalili shine saboda da yawa daga cikin talaka ba su san inda ake ba. Shi yasa ni hito muku ni muku raskwana. Ku san irin kuɗin da gwamnati take yahe ma talakawa don ta faranta muku da rayuwa. Ko nan kaɗai an ka tsaya, gwamnati ta taimaki al'ummar ƙasar Nijar. Allah ka taimake mu. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka kare ƙasar Nijar daga makircin makirrai turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.